Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku littafin nan ne mai suna Burin Raina, wacce Fauziya D. Suleiman ta rubuta, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Sadauki ya dinga kiran Aisha. Wayarsa ta ƙara shigowa bayan ta tsinke. Haka ta riƙa shigowa tana tsinkewa har kusan sau shida. Daga baya message ya shigo, ga abin da ya ce. To, a nan muka tsaya, bari mu ɗaura a kai. Aisha, ba na son ki daɗe a Sokoto. Ba ni son yawan yawo balle har ki kula wani. Ki kiyaye sharuɗana. Ta ja tsaki bayan ta gama karantawa. Ka ji sai ka ce wani mijina, ta ce a ranta, kana ta kashe waya ta cillar cikin jaka. Ta koma ta kwanta, sai dai barcin ya ƙi zuwa. Bayan ta idar da sallar asuba, ta kishingiɗa tana lazumi. Tana kallon kowa yana haɗa kayansa don komawa gida. Ta ɗauko wayarta ta kunna, a take message guda uku suka shigo. Na farko ga abin da ya ce: Sau da yawa mutum yakan yaudari kansa ya hana ransa abin da yake so. Kafin zuciyata ta bore kenan, amma duk sanda rai ya ƙosa da yadda ake sarrafa shi, sai ya yi bore har ya nuna wa gangar jiki shi ne yake da iko da komai na jikin. Good night, Aisha. Na biyu kuma cewa ya yi, Aisha, za ki yi mamaki har ki ce anya kuwa Sadauki ne? Rai ne ya gaji da kai ya kai maƙura, dole a bashi abin da yake so. Aisha, kina ganin rai zai samu cikar burinsa? Na uku kuma na cewa, jama'a da dama suna ba da shaidar halinmu ɗaya. Ina addu'a Allah ya sa burin ranmu ya zo ɗaya. Aisha, babu abin da ya fi cikar burin rai daɗi. Ki tashi ƙalau. Saƙonnin sun kashe mata jiki. Ina ma tuntuni Sadauki ya yi wannan batun? Yanzu lokaci ya ƙure masa. It's too late to cry. Tana ɗora wayar bisa cikinta, wayar ta fara ƙara. Shi ne dai. Ta ɗauki wayar ta zura mata ido har ta gama ƙarar ta yanke. A karo na biyu dai ta danna wajen karɓa. Ta ƙara wayar a kunnenta gami da sallama. Daga can ɓangaren aka ce, Aisha, yaushe za ki iso Katsina? Akwai wani abin mamaki da ke jiranki. Ta yi sauri ta ce ba, ta ce, ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ya ce, Aisha, kina ji na kuwa? Da ƙyar ta ce, mm. Ya yi murmushi ya ce, Aisha, Aisha, Sadauki ne. Aisha, halinku ɗaya. Aisha, ki saki ranki mana. Ta kuma yin shiru. Ya ce, na gane, ba kya magana da baƙi. Sai kun iso. Ta ce, to. Abin da yake nufi shine ya gane cewa ba za ta yi magana ba, akwai baƙi a wajen. Don haka ya kashe wayar. Ta zura wa wayar ido, ta rasa gane halin da take ciki, farin ciki ko baƙin ciki. Ta so Sadauki, har yau tana son shi, amma za ta iya haƙura da shi tunda ba shi da irin mazan da take so. Lokacin da suka isa gida, sai ta tarar Sadauki a kwance kan mota yana zuƙar taba. Da ƙyar ta isa ta ce masa sannu da gida.
Ya ɗago da sauri ya dube ta ya ce, "Kin wuni ƙalau, Aisha?" Bai cika son jan zance ba, don haka ta yi shigewarta. Har ta ƙule yana kallonta. Kwana biyu yana yawan zama a hanyar da take wucewa, amma babu alamunta. Wayarta kuwa ko da yaushe a rufe take. Ga shi Yarima mai nemo masu ita baya nan, domin daga ma'aikatarsu an maida shi aiki Legas. Tun washe garin ɗaurin aure ya tafi can Legas ɗin. Yau abin ya ishe shi. A kan me Aisha take neman gara shi? To, ko tana so ta ce har zuwa yanzu bata fahimci abin da yake nufi ba. Yana zaune gindin bishiyar bisa farar kujerar roba da tebur a gabansa, hannunsa riƙe da taba yana busawa. Ya ma rasa yadda zai sanya Aisha a idonsa. Ga ransa yana masa ƙuna da suya. Ya ƙara jawo wayar ya kirawo ta, sai ya sa'a wannan karan ta shiga. Sai dai ta yi kusan sau shida kana ta ɗaga. Ransa a ɓace ya ce, "Kina ina, Aisha?" Ta yi shiru bata ce komai ba. Ya hasala ya ce, "Aisha, are you there?" Ta kuma yin shiru. Ya hasala sosai ya ce, "Aisha, Aisha, kina ji na kika yi banza da ni?" Ta kwantar da murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Duk da ya ji sanyin maganar tata, bai hana shi faɗa ba. Duk da tsananin haƙurinsa, yau ta kai shi ƙarshe. Cikin shishshiƙar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, Sadauki." Kamar ta toshe masa baki. Sai ya yi shiru saboda ransa ya yi sanyi. "Kina ina yanzu?" Ya buƙata. "Ina nan gidan mai sunan Malam." "To ki jira ni, gani nan zuwa." Ta ce to, kana ta kashe wayar. Ta riƙe baki idonta na zubar hawaye. Yaushe za ta yarda su haɗu da Sadauki? Me zai ce mata? Sai kurin ta figi gyalenta ta fice ta ƙofar baya. Ta shige gidan Galadima. Matar mai sunan Malam tana ƙwalla mata kira, ta ce tana zuwa. Kai tsaye falon gidan ya shiga. Ya tsare gida ya ce, "Umma, Aisha tana ina?" Ta ce, "Yanzu ta fice, amma bata ce mini ga inda za ta ba." Ya miƙe hasale ya fice, lalle Aisha ta yi shirin wahalar da shi. To wai me take nufi ne? Kamar ya san tana gidan Galadima, sai kurin ya shige. Nan ya nufi gurin yayarsa Saudatu, wacce take auren Galadima. Shi ma ɗan uwansu ne, da babansa da babansu Sarki, kakanninsu ɗaya. Yana shiga ya tadda Anti Saude tana sanya hijab. Ta dube shi ta ce, "Sadauki, yanzu kake tafe? Ni kan makaranta za ni. Aisha tana kicin, ka gaya mata abin da za ka ci." Daga haka ta fice. Tana fita ya miƙe a zuciye ya nufi kicin ɗin. Tana gindin sink tana wanke nama ta ji an finciko ta. To jama'a, bari mu je wannan 'yar gajeruwar sanarwa. Idan mun dawo, za mu ci gaba daga nan. Ku dakace mu.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Tana gindin sink tana wanke nama ta ji an finciko ta. Ta juya a razane, sai suka haɗa ido da Sadauki.
Ta yi saurin yin baya gami da toshe baki. Ya yarfa mata manyan idanunsa gami da sanya hannu a aljihu. Bayanta ya haɗu da bango, jikinta ya ɗauki rawa. Kusan minti 10 yana dubanta. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, Aisha, ni kike gudu? Ni Sadauki? A kan me Aisha? Iye? Ta ɗago tana dubansa. Gefen idonta na fidda hawaye. Ta ce, ka yi haƙuri Sadauki. Na gaji da haƙurinki Aisha. Ya dace ki fahimci abin da nake nufi da ke. Haba Aisha. Ya matsa gabanta sosai ya ce, Aisha, a kowane lokaci sauyi yana zuwarwa rayuwa. Dole kuma rai ya ɗauki duk sauyin da ya zo masa. Aisha, na yi mamakin da gari ya waye ina tsananin begenki. Burin raina bai wuce ki zamo tawa ba. Ta ɗago ta dube shi a ruɗe gami da dafe ƙirji. Ya kaɗa kai. Yes Aisha, ina son ki. Na ma rasa yadda zan faɗa miki abin da ke raina. Ki dubi idona za ki karanci tsananin son da nake miki. Zan iya jure rasa komai amma ban da ke Aisha. Please Aisha, ki so ɗan uwanki. Ta duƙar da kai kurum ta kasa cewa komai. So kan tana son Sadauki, sai dai ra'ayinsu ya sha bambam. Ba kuma za ta iya aurensa ba, don tabbas zai zalunce ta. Aisha, ki ce wani abu, ko ba kya so na ne Aisha? A hankali ta ɗaga kai alamar eh. Ya zaro ido waje ya ce, Aisha, ba kya so na? A kan me? Da gaske kike? Kuka ya rinjaye ta, ta zame ta tsuguna bisa ƙafafunta tana kuka ta ce, Ka yi haƙuri Sadauki. Ya zame shi ma ya tsuguna a kiɗime ya ce, Aisha, da me zan haƙura? Da sanki? Ta ɗaga masa kai a hankali. Ya riƙe goshinsa, idonsa ya kaɗa ya yi jawur ya ce, Ya salam Aisha. Aisha, yanzu ban cancanci ki so ni ba? Me na yi miki Aisha? Ta kuma sakin kuka ta ce, Ka yi haƙuri Sadiq. Ya ɗaga mata hannu, It's okay Aisha, na gaji da haƙurin nan da kike bani. Yana faɗin haka sai ya juya da sauri ya bar kicin ɗin. Ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da kuka mai sosa rai. Sadauki kaɗai take so, amma ya zamo dole ta haƙura da shi. A daddafe ta ƙarasa wa Anti Saude aikinta. Ta wuce gidansu, a inda ta saba ganin Sadauki babu shi. Ina ya yi? Ta tambayi kanta. Sadauki ya shiga tsananin damuwa game da yadda Aisha ta ce mai ba ta son sa. Yana zaune bisa kujera, taba ce a hannunsa yana sha. Hankalinsa gaba ɗaya ya wuce tunani. Me yasa Aisha ba ta son sa? Ko bai cika cikakken namijin da za a so shi ba? Ya dubi kansa. Tabbas bai yarda da hakan ba. Don yadda 'yan mata ke son sa ba za a ce yana da wata abu a jikinsa ba. Ya koma ya kwanta lif jikin kujera. Ya jawo wayarsa yana neman Aisha. Yana so ta tabbatar masa dalilin da ya sanya ba ta son shi. Tana can ɗakin Inna Fulani wacce ta kasance mahaifiyar Sadiq ce. Ita ma tana mata tsifa. Ta ji wayarta na kuka. Inna Fulani ta ce, ki je ki amsa kiran mana. Ta ce to. Kana ta fice can cikin ɗaki ta shige. Ta ƙara wayar a kunnenta. Cikin sanyin murya ta yi sallama. Ya amsa. Ya daure ya ce, Aisha, kina ji na? Ta ce, mm.
Aisha, tun da nake ban taɓa son irin wanda nake miki ba. Me yasa kuma baki so na? Aisha, ko ina da wani naƙasu ne? Eh Aisha, raina ya azabtu da sonki. Rashinki zai iya zame mini babban gibi a rayuwata. Aisha, please tell me. Why do you want to hurt me? Please Aisha, Aisha, tell me. To jama'a, a nan za mu tsaya. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A madadin Zainab Raji TV nake ce da ku bi salam.
Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.